Kenan mutum ya halarto da komai idan zai yi halarto da cewa zai yi shi ne don Allah kuma don neman yardar Allah, ba don kuntatawa ko faranta ma wasu kawai ba. To Allah ya sa mu dace. Malam Sadiq Madabo, a matsayinka na wato matashi da ya halarci wannan zama, na san ka san dambarwa da kuma ta tabarza da ake yi da mutanen da ke kunce matasa da ke kafafen sada zumunta, sawa'un a shafukan Facebook ne ko a wato dandalin manhajar TikTok. Shin kana ganin haɗuwa da tattaunawa game da irin waɗannan abubuwan za su iya kawo sauyi a cikin al'ummar mu, kamar yadda su waɗannan manyan cibiyoyi da suke ƙoƙarin ganin cewa an ci gaba da irin wannan shirye-shiryen fatansa, shin hakan za ta iya cimma ruwa a samu sauyin da ake buƙata?
Insha Allah ta'ala. Ai wato yanzu dole ne mu yadda da cewa duniya a tafin hannunka ce. Ma'ana social media ta zamto ta zama uwa. Labarai da yawa da abubuwa da yawa suna tasowa ne daga media. Zaka ga nan da nan in abu ya faru a social media sai ga ya karaɗe gari. Wanda tun da yanzu waya kusan ta shiga hannun kowa, wanda ma baka zato, zaka ga yara ƙananu da waɗanda suke da irin feti sana'u da waya, kusan kowa yana da waya, kuma kowa yana da media ɗin nan a hannunsa. To yanzu kusan ya zamto cewa akalar tarbiyyar al'umma da akalar mahangarsu da tunaninsu da menene kusan yana nan ɗamfare da media. So samar da irin waɗannan tarurruka za su tsaftace tunanin al'umma da suke amfani da wannan social media din. Za su bar wani tasiri mai matuƙar mahimmanci wanda zai taɓa rayukan mutane da yawa. Sanin kanmu ne cewa abu da yawa maybe zaka ce a yi kaza ko ka kaza, ko da a tsakanin matasa ko abin nan, amma sai ka ga nan da nan media ta yi musu tasiri. Yanzu wani abin ko da malamai za su ce a bar kaza misali, ko a ce a yi kaza misali, to sai ka ga wannan abin watakila wani lokacin wasu na dan hesitating wajen yi, amma yayin da abin ya yaɗu a media, nan da nan sai ka ga ya karaɗe gari. To samar da wata mahanga wadda za ta tsaftace tunanin al'umma da suke amfani da social media nan, tunda dai abin ya zama ruwan dare, to sai mu karɓe shi, sai mu yani sai mu saka shi ta hanyar da zai dace da al'adunmu da kuma addininmu, sai mu tsaftace abin, sai zamto cewa mu da muke amfani da social media din ba mu ci amana kawunanmu ba, kuma waɗanda suke amfani da shi da waɗanda suke koyi da waɗanda suke yawan rubuce-rubuce sun zamto, tunda su ma amana ne gare su. Duk abin da kake wallafawa amana ne a karan kanka, kuma amana ne ga waɗanda suke following ɗinka da waɗanda suke gamsuwa da abubuwan da kake faɗa na tunaninka da rubuce-rubucenka.
Tabbas tabbas.
To faɗa musu abin da yake na daidai da yi musu nasiha da menene, wannan abu ne wanda ina ganin zai amfana da su ƙwarai da gaske. Don haka gaskiya na tasirantu ƙwarai, kuma ina ganin cewa wannan abin insha Allah ta'ala zai kawo sauyi mai matuƙar alfanu ga al'umma gaba ɗaya.
To masha Allah.
Sannan ina goyon bayan ci gaba da irin waɗannan taruka.
To masha Allah, muna fatan ci gaban da kuke yi ya isa zuwa ga su ɓangaren da suka yi yunkurin wato tsara wannan abin don a ci gaba da yin sa yadda ya kamata. A Malam Misbahu, a cikin waɗanda suke mahalarta akwai wanda ya tofa albarkacin bakinsa, ya yi ishara akan cewa galibi harkar media mu a yankunanmu na arewacin Najeriya, ko in ce al'ummar Hausa, ba sa tasirantuwa ko ba sa amfanuwa da ita, wala a ɓangaren addini, wala a ɓangaren rayuwa, wala a ɓangaren ma wato cika ita kanta sharuɗan su, wato cika sharuɗan ma amfani da waɗannan kafafen, wanda wannan yana daga cikin dalilan da ya sa a mutanen wato kudu, ko wanda ba Hausawa ba, suka fi mu morar waɗannan kafafen sada zumunta. Shin kana ganin cewa har yanzu mutanenmu suna buƙatar a wayar da su, a nuna musu cewa shafukan sada zumunta nan akwai abubuwa da dama a ciki baya da kawai leƙa labarai da kallo abubuwan barkwanci, ko kuwa?
Ina ganin a taƙaice amsa shine eh, ana da buƙatar a ci gaba da wayar da kai. To amma kuma idan ka duba ta wani ɓangaren zaka ga cewa wato alhamdulillah muna samun ci gaba. Ai da ba irin wannan taron da Africa TV da Nasiha Foundation suka shirya, amma gashi yanzu an shirya. Kuma na ce maka wannan shine karo na biyu da na je a wannan shekarar, kuma yanzu muna wata na nawa ne? Muna wata na uku ne.
Gaskiya ne.
Akwai matasa waɗanda za ga sun taso.
Yanzu su kawai ma burinsu shine ya za a yi su nuna ma matasa, haska wa matasanmu na arewacin Najeriya cewa a kawai ka shiga ma ka ringa dan tattaba shafinka da sauransu da shafin wasu, ba tare ma da kai comment ba, da shi ma kawai za ka iya samun kuɗi. Akwai wani bawan Allah, Dr. Idris Yana, ba na manta, wata rana kawai yayi post yake cewa ko ka san cewa ka shigo Facebook ɗinka kawai ka ɗan dinga latsa wayanka kana waya da shi, kawai za ka iya samun kuɗi. Mu kanmu abin sai ya ɗaure mana kai. Dakta, me kake nufi? Kafin ka sani ya buɗe wani group, ya ce duk wanda yake da buƙatan ya koyi wani abu game da abin da ya faɗa ya mishi magana. Kuma aka tare aka je, ya zo ya yi abin live a Facebook da sauransu, ya koyar da social media management. Mutane da dama na bi ni da yake ba wai ina bibiya ni don na akwai abin da yasa nake bibiya, kuma ɗaya daga ciki shine na ga yaya response ɗin mutane ne yake. Kuma abin da na gani shine manyan mutane wanda na yi tunanin sun san wani abu, sai ka ga suna cewa su da ba su san kaza ba, sai yanzu da aka nuna musu. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Haka nan ko TikTok ɗin nan in ka shiga yanzu, akwai wani bawan Allah shi ma da shi ya tashi tsaye, ya za a yi content providers, ya za a iya koya musu yadda za ka tsaya a kamara, yadda za ka faɗi ga topics da muke da su da za ka ɗauko ka yi bayanai a kansu kala-kala, ba wai kawai ka je kai ta shirme ko ki ta rawa a matsayin ki na mace. Siyar da kaya, haja da kike yi, dan kayan sawa ne na yara, atamfofi ne da sauransu, akwai yadda ake koyar da su yadda za ka iya samun riba cikin sauƙi da social media ɗin nan. Mutane da dama kuma sun tashi suna irin wannan. An ba da misali, Malam Abdul, ɗaya daga cikin waɗanda suka gaba na farko da ya gabatar da Dr.
Dr. Abdulkadir Ismail.
Abdulkadir Ismail, ai ya ba da misalin wani shi ma wanda ya ce idan da za mu samu matasa kamar shi. Da ba na mai da hankali akan bawan Allah na, amma tun daga ranar kusan kullum sai na duba shafin shi, na je na yi following din shi. Duk hayaniyar da ake a social media, shi kullum kawai post zai iya ce maka ka duba cikin comment ɗinsa, akwai abubuwa kaza da zaka koya akan ChatGPT, akwai abubuwa kaza da zaka koya akan video editing, akwai abubuwa da kaza da zaka koya akan art da zaka ringa ɗora. Baya biye ma duk waɗannan abubuwan da ba ruwan shi kai, ko hotonsa baya ɗorawa irin kai mai liking kowa ne. Ya mai da hankalin shi kawai ya yi focusing akan wani abu guda ɗaya. So alhamdulillah, akwai buƙatar a taso a ci gaba da wayar mana da kai na mu gane me ya kamata mu dinga da social media ɗin nan. Amma kuma idan muka duba sai mu ce a alhamdulillah, already akwai waɗanda dama tuni sun ɗau gabaran wannan abun kuma suna yi, matasa da malamai da sauransu. Na'am.
To Allah ya saka alkhairi. Man Sadiq Madabo, tambaya makamancin wannan: idan ka duba yawan al'ummar mu, a iya cewa tare da adadin da misali Malam Misbahu Alhamza yake faɗa na waɗanda ke koyar da muhimman abubuwa, tare da cewa akwai su a kafafen sada zumunta, kuma kowane wato tsuntsu kukan gidansu yake, ƙwace kowace ƙwarya tana barar da abin da yake cikinta ne. To yi Malam Misbahu Alhamza ya fi mai da muhimmanci akan wayanda ya kamata ya amfana da wani abu na ilimi ko wayarwa a ɓangaren su, a daidai lokacin da kuma za mu ga kamar daga baya-bayan nan hukumar Hisba ta sha kai ruwa rana da 'yan TikTok da wasu masu ta'amuli da harkar kafafen sada zumunta, saboda ba su da aiki sai ya baɗala da abubuwan banza. Watakila iya cewa sun fifita su shahara a kan wato su kiyaye mutuncinsu da addininsu. Wace hanya ce kai kake ganin ya kamata a bi wajen daƙile irin waɗannan matsaloli da abin wato a iya cewa har manya ko jagorori wato suna nuna damuwarsu da yanayin yadda abubuwan suke gudana, kuma ana ta kaiwa ranar da su irin waɗannan wayanda ake zargi da wani abin ba tare da haka ta cimma ruwa ba?
Eto, alhamdulillah, wato wannan abu da ya faru gaskiya ya sake ba wa mutane wata mahanga mai matuƙar muhimmanci. Ita ce cewa har yanzu alkhairi bai gushe ba a cikin al'umma. Kuma alhamdulillah, waɗanda ma ba ka zaton za su fito su yaba abin, kowa ya fito ya dinga yabawa. Alhamdulillah, abin da Hisba ta yi, gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma muna ganin cewa yanzu an sake ɗaura ɗan ba fiye da ta dama. Yawan yawan abubuwa za su faru, Amma ba ma gano hakikanin hikimar da take cikin wannan abin. Amma Allah tabaraka ta'ala yana da hikima akan komai, kuma ba wani abu da yake faruwa ba tare da wata hikima ba ta Allah tabaraka ta'ala. So abin da ya faru, ni ina ganin cewa kamar ya ƙara wa ita Hisba din taki ne na ci gaba, domin yanzu Hisba ta sake ƙara ƙarfi fiye da da. Kuma insha Allah ta'ala har waɗanda ba a zato yanzu suna ƙoƙarin su ba da gudunmawarsu wajen ganin ci gaban Hisban. Har mutane da yawa suna ganin cewa su ma sun zama muhtasibin yanzu, a ta ihtisabi, a ta abin nan. Kuma wannan abin insha Allah ta'ala zai sake ƙoƙari, yani zai sake kawo ci gaba, sauƙi wajen daƙile ayyukan barna da suke faruwa a manhaja, musamman ta TikTok da kuma sauran kafafe da ake abin nan da su na Facebook da sauransu. Wannan lokacin lokaci ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ita Hisba da kuma ɗaiɗaikun mu gaba ɗaya mu sake mai da hankali wajen ganin an kawar da abin da yake ba daidai ba da hikima.
Haka ne.
Salo na hikima da canja wa mutane tunaninsu da wai waɗanda kuma ake ganin cewa za a iya amfani da, don kuma yana danganta ne. Akwai lokacin da kuma amfani da ƙarfin shi zai yi abin nan. Wasu aje a kama sun ta ƙarfi da yaji, shi zai magance wani abin. Wani kuma kai masa nasihar ta abin nan, shi zai yi. To kowanne idan ka zo za ka yi masa da'awa, kana duba abin da ya cancanta da shi ne.
Gaskiya ne.
Wanda za ka yi magana sai ka masa magana, wanda kuma za ka ja a jiki sai ka ja shi a jiki, wanda kuma za ka hana da ƙarfi sai ka hana. Domin kamar yadda muka ga Annabi sallallahu ya faɗa cewa first attempt da mutum yake yi shine ya hana din. Idan ya zamto cewa ba zai iya hanawa da ƙarfinsa ba, to at least ya yi magana da baki cewa a bar kaza.
Ko ya kyamace.
Least abin da mutum zai shine kyamace abin a zuciyarsa.
Haka ne.
To mun ga cewa in aka ce abi ka kyamace shi a zuciyarka, ma'ana idan zuciyar nan ba ta kyamar abin, zuciyar ta mutu kenan, ta lalace.
Haka ne.
To akalla shaida mutum zai shine ya ji cewa a wannan abin da aka yi an yi daidai.
Haka ne.
Idan mutum yana jin cewa abin da aka yi ba daidai ba ne ko yana tuhumar abin, to ba makawa akwai dan wani matsala a tattare da shi ko ya ne gaskiya, ya sake dan Tuntubar imanin sai sake abin nan gaskiya.
Bita kenan.
To ina ganin wannan mataki ne na daidai, kuma da izinin Allah abu ne wanda zai ci gaba da kawo gyara a cikin al'umma, musamman tunda kusan ko yanzu yana runguma abin, har waɗanda suke yin ba daidai ba ma sun gano Sun gano cewa ba daidai suke aikatawa ba.
Haka ne. Sun fara shiga taitayin su. Gaskiya ne.
Kuma insha Allah ta'ala Yau sun ga rashin goyon baya daga al'umma, waɗanda ba ke zaton ai sun goyi bayan ne, kusan ba a fahimce su a daidai ba ne ba in mun abin nan.
sun ga rashin goyon baya wata Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. Dama wai ba so bayani akan doka, sun ce yana zama wajibi a bita ko da da ƙarfi ne da tirsasawa idan hakan ya zama dole.
Gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya sa hakan ya kawo sauyi da ci gaba a cikin al'ummarmu. Malam Misbahu Alhamza, wannan taro da Nasiha Foundation da kuma wannan tasha ta Africa TV 3 suka shirya ga wasu daga cikin shahararrun mutane a kafafen sada zumunta shine karo na farko, kuma muna fatan a ci gaba da gabatar da irin waɗannan shirye-shirye domin ganin cewa al'ummarmu ta bi tsarin da zai dace da rayuwarta ta duniya da kuma abin da zai zama to guziri gare ta a lahira.
Sosai.
Wani fata kake da shi ga tashar Africa TV 3 da Nasiha Foundation akan irin wannan yunkuri da suka yi, wanda kuma a iya cewa an yi nasara a mataki na farko?
A gurguje, kafin na ba da wannan fatan nawa, kan son dan akwai tambayar da kan Malam Sadiq shine wace hanya ya kamata
Sai dai lokaci sai a ɗan wani a gurguje.
So wato tunda a social media akwai wanda suke gudanar da content, akwai kuma masu ɗaukan content, wani shi kawai shigowa yake ya abin nan. So ya kamata mu sami waɗanda suke ganin za su iya yin content masu muhimmanci. Ya kamata dama ce tasu su shiga kusan su yi dominating waɗanda ba sa iya yin content mai kyau, wanda har su ma za su iya gani su kokoya. Kai kuma da kake wato consuming, ya kamata ka gane me ya kamata ka ringa consuming, ka ɗauki abin da zai cutar da kai a nan duniya da lahira. Tambayar ka shine, wato mu dai mun yi farin ciki kuma mun karu sosai da sosai. A bayan mun gama wannan taro, mun sharing abubuwan da aka yi da tattaunawar da aka yi, mutane sun ba mu feedback sosai. Wato Idan zan ba da shawara ma Nasiha da Africa TV 3 shine, wannan shine na farko, kuma mun ga yadda ya ja hankali sosai, mutane sun tattauna a kai. In ka bibi shafin Sadiq misali, bidiyon shi da ya sa wani dan wani tambaya, tsokaci da ya yi a wurin, ya ja hankalin mutane sosai, ya yaɗu bidiyon nan sosai. Wannan yake nuna maka cewa ashe mutane suna da kishirwar irin wannan abin. Kawai dai shawaran shine, tunda dai wannan shine na farko, muna fata nan gaba idan za a ƙara, a ƙara faɗaɗa shi. Sannan a duba wannan karan ma an yi shi beyond Kano, waɗansu sun zo daga Zamfara da sauransu. Inda hali nan gaba a faɗaɗa shi, a ɗebo mana mutane maza da mata da waɗanda suke mu'amala da dukkanin social media nan daga jihohi da dama. Sannan kuma a duba bambancin ma da yake tsakani. Ai dai manufan shine a cimma wani buri guda ɗaya domin gyaran al'umma, ko ba haka bane ba?
Haka ne.
To, sai a duba a ga su wane ne idan an ja su jiki za su amsa wannan kiran kuma za su yi abin da ya dace, su ma a gayyace su. Irin waɗannan yana da muhimmanci sosai.
To Masha Allah, muna godiya, muna fatan kuma sako zai isa insha Allah ta'ala. Ma Sadiq Madabo, lokaci ya riga yayi. A ƙarshe, wani kalma kake da shi ga waɗanda suka shirya wannan aiki, wato Nasiha Foundation da Africa TV3, a matsayin ka kai ma na ɗaya daga cikin mahalarta wannan zama? Ma karkare da magana kai insha Allah.
Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Hakika na ji daɗin wannan taro, kuma insha Allah ta'ala muna fata da burin ganin irin wannan taron ya ci gaba da gudana a koda yaushe. In san samu ne ma duk shekara, duk wata ma a yi, amma da mun sani abu ne wanda yake da, amma insha Allah ta'ala ya zamto cewa duk shekara ana shirya irin wannan taron.
Insha Allah.
Kuma kamar yadda Malam Misbah ya faɗa, a samar da mutane daga jihohi mabambanta da kuma mutanen da suke da aqaid daban-daban ko a social media da afkar ɗinsu, kowa ya zo a ga yadda za a ja su a jiki, yadda za a canja
Tunani. Mu'amalance su, tunaninsu.
abubuwa marasa kyau, abin ya tasiranta a tunaninsu. Don na lura da cewa mutane da yawa akwai alkhairi a tattare da su.
Tabbas.
A ajiye su daga nesa nesa da rashin jan su kusa shi yake sa ka fahimce su ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Amma mutane mafi yawa mutane alkhairi ne. Yayin da ka ja su a jiki, ka matsa kusa da su, kai abin nan, da izinin Allah za a ga tasirin wannan abin kuma za a ga canji.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna fatan insha Allah ta'ala wannan zai ci gaba da gudana.
Insha Allah, insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai Malam Sadiq Madabo da Malam Misbahu El Hamza wanda kuka kasance tare da mu a cikin wannan shiri na yau. Masu kallon mu da sauraron mu, da waɗanda muka zo ƙarshen wannan tattaunawa ta mu ta yau, wadda muka tattauna akan wato bita da aka gudanar mai taken "Ka bar wani tasiri mai amfani da za a tuna da kai ko da bayan baka nan", wadda tashar Africa TV3 da kuma Nasiha Foundation suka gabatar. Na san da dama daga cikin uwa za su ce, to wannan wani shiri ne? In Allah ya so ya yarda yana nan tafe, za kuma a haska shi a tashar mu ta Africa TV3. Ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Hakanan kuma muna albishir ga waɗanda ba su samu halarta a wannan lokaci ba, insha Allah ta'ala a karo na gaba da za a yi, za a faɗaɗa wannan aiki domin ganin cewa mutane da dama sun shigo. Fatan mu dai ku ci gaba da kasancewa tare da mu da bibiyar mu domin samun ku a sanda ake da buƙatar gabatar da wannan shiri. A madadin yan uwa da suka kasance tare da mu wajen iso wannan shiri, ne na jagoranci shirin Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani makon insha Allah ta'ala.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske.
Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV, wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani, mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2, garanti. Ina masu fama da matsala ta HB, wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba? Kai, sanyi sunansa ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast, cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Dosso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State, cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall.